Assalamu alaikum masu saurari, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Alaƙar Mu, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta, wato Mimsfin. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya inda ya ɗago a zuciya zai mata magana, sai dai tuni ta shige falon sanin me zai biyo baya idan ta tsaya a gun. Tsaki ya ja, "Damn it," ya faɗa ya bar gun. Yanzu shirin namu zai ɗaura. Surprise! Runtse idanunsa ya yi tun kafin ya waigo ya kalle ta, sam bai yi tsammanin ta a yanzu ba, especially da suka yi waya yanzu bata ce masa za ta zo ba sam. Ƙara shigowa falon ta yi, kwance yake idanunsa na kallon sama, sai dai a rufe suke. Ƙarasawa gefen kujerar ta yi ta zauna. "How do you like my surprise, baby?" Ta faɗa lokacin da ta kai hannunta kan shi tana shafawa. Wani irin ƙarin ɓacin rai ya ji ta dasa mishi, da sauri ya tashi zaune. "Brings you here?" Taɓe face ɗinta ta yi tare da cinno kyawawan lips ɗinta gaba. "Are you not happy to see me? Haba baby." Dan sakin face ɗin shi yayi da ke haɗe yayi sanin halinta. "No, but ba mu yi da ke zaki zo ba, and yanzu muka gama waya, so just kawai ina so na yi surprising ɗinka ne, and ka san wani abu?" Nodding head ɗinsa ya cike da mamaki. "How can I know idan baki sanar mun ba?" "She is here to stay." Nadiya da ke tsaye gefe tana takaicin su ta faɗa da ɗan ƙarfi. Juyawa Ashina ta yi cike da ɓacin rai. "And who asked you that? And why did you follow me? Dalla malama ki ba mu guri, kin zo kin wani bata min surprise ɗina don iskanci, get out." Cike da takaici Nadiya ta bar falon, amma ta ɗan ji daɗi a ranta don ta san tunda ya sani it will be hard for him to stay for another day ma, not days. Murmushin jin daɗi ta yi ta nufi part ɗinsu. Wani irin faɗuwa gaban Raihan ya yi, inda abin da ya tsana bai wuce ganin shi gida ɗaya da Ashina ba. Ya san san ba za ta bar shi ba, ya samu sukuni ba. Ta yi ta damunsa kenan. "Sorry baby, she just spoiled it for me." Ta faɗa lokacin da ta ƙarasa matsawa gab da shi. Ganin hakan ya sa Raihan ya sake janyewa, inda cikin rashin sa'a ya ji shi jikin bangon. "Ba komai, kar ki damu, and dama ina son faɗa miki, ni gobe zan tafi Kedi, my mother just call." Sa hannunta ta yi kan lips ɗin shi lokacin da ta ƙara matsawa gab da shi, fuskar ta sam damuwa ce ƙarara ciki, ba annuri da ta shiga da shi sam. "Shh, please Raihan, ko dan ni stay back ko na 2 days ne. I left home na zo kawai just to be with you, please." Ƙoƙarin tashi yayi, amma sai ya ji ta gam a jikinsa. Lokaci guda ta soma ƙoƙarin haɗa lips ɗinsu, idanunsu na cikin na juna har ta kusa. Cikin wani irin yanayi ya kautar da face ɗin shi gefe. Hakan ba ƙaramin zafi ya mata ba, ta sake shi ta tashi. Binta ya da idanu ganin sauyin yanayinta lokaci guda. "Hmm," ta faɗa tare da ɗan yin murmushi mai ɗan sauti. "Is about her again?" "Who?" Yayi magana cike da surprise. "Hmm, Raihan kenan, duk da ban san me ke damun ka ba. Tun a London I try my best to make you mine, but you always turn me down. Why?" Murmushin ta kuma lokaci guda ta waiga saitin shi. "Zan amsa maka me yasa." "How? Me kike nufi, Ashna?" Ya faɗa cikin rashin fahimta. "Maza da yawa suna so na, suna kuma son kasancewa da ni, sam ban kasance mummunar mace ba. Allah ya bani dukkan abubuwan da cikakkiyar mace ke mallaka, wacce kowane namiji zai yi fatar kasancewa da ita." Raihan ta dan tsaya tana kallon shi a wannan lokacin, fuskarta ya ciko da alamar hawaye na shirin fara sintiri kan kyakkyawar fuskar tata. Kallonta ya tsaya yana yi cike da tausayawa shi kansa. Abin da ke damun shi kenan, ciwon son wanda har yau ya kasa ma kansa magani. Yana matuƙar tausayinta, sai dai zuciyarsa ta ki bashi fili. Yana son bata so ko da kaɗan ne, amma zuciyarsa cike take da kewa da burin abin da ba zai samu ba. "Raihan," ta katse mishi tunani, "baka kasance mazinaci mai bin mata ba sam. Wannan hali da ɗabi'un naka suke ƙara burge ni, saɓanin wasu mazan waɗanda suke da dukiya irin ku ko suka samu damar samun irinta. Na jima ina mamakin abin da yake hana ka ko da soyayya ne da mace, sai daga baya na gane ka yi nisa a soyayyar Rahama." Wani irin bugu zuciyar Raihan ta so mai kamar za ta fito. Tashi yayi ba tare da ya shirya ba, yana kallon ta cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara. "Yes Rahama, na san za ka yi mamakin yadda na san shirin zuciyarka. Tabbas na jima da sanin wannan rubutaccen sunan da ke cikin lahirin jikinka, zuciyarka da ruhinka, sai dai kash ban san wace ce Rahama da alakar ku ba sam, wacce ta yi ma alakar mu illa, wacce na jima ina son na gina sa." "Ta ya kika san wannan sunan?" Ya katse ta tare da tsare ta da fararen idanunsa da suka rine a yanzu kamar sojan da allurarsa ta tashi. Tana nodding ɗin head ɗinta tana murmushi mai sauti wanda cikinsa zaka fahimci akwai ciwo da zafi mai tsanani a ran wanda ke fidda shi. Zaka iya tuna.
About 1.5 year ago wani zazzaɓi da kai, ta faɗa tana kallon shi, wanda shi ma ita yake kallo yana ƙoƙarin tuna wani abu da ya faru suna London. Wata rana yana zaune a gidan shi shi ɗaya yana rubuta wani project ɗinsa da aka bashi. A lokacin kansa yana masa wani irin matsanancin ciwo ga zazzaɓi, ya yi ta kiran Samir da Musti da suka fita suka bar shi shi kaɗai. Shiru ya kwanta falon saboda kamar every second ciwon nasa ke karuwa. A wannan lokacin Ashna ta zo gunsa ita da ƙawarta Lana. Bai iya musu magana ba, wanda hakan ya matuƙar tada ma Ashna hankali, har suka kira doctor da ke kusa ya zo ya duba shi. A wannan lokacin sam ba zai iya tuna abubuwan da suka faru ba. Tunda doctor din ya zo har ya tafi, sai dai ko da ya farka ya tadda Musti zaune, inda ya shaida mishi Ashna kwana tai tana kula da shi har suka dawo da asuba, sai dai gari ya waye ta tafi. Ci gaba. Dago idanunsa yayi suka haɗa ido don iya abin da ya tuna kenan. Murmushi Ashna ta mishi tare da share hawayen da ke tsiyaya idanunta. "Yes, I did take care of you the whole night. Duk zafin ciwo da juyi a lips ɗinka, ba abin da nake iya ji sai wannan suna." A hankali ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. "Wannan daren shattered all my dreams about us. A nan na fahimci kai nisa sosai, Raihan. Hakan yasa na ma Samir magana, wanda shi ma yaki bani information kanta. I decide to continue ko wata rana zan yi riba, amma a yanzu na fara sarewa kullum abin da na fin ƙarfi na. Raihan, ina matuƙar son ka. I can't live without you." Tausayin kanta da nasa yasa ya rungume ta. Shi kansa ji yake kamar zai ihu. Tabbas so guba ne. Ji yake kamar ya cire zuciyarsa ya cire Rahama ya sa ta, amma ina, abin ya fi ƙarfinsa. Sun jima a haka motsin shigowar Samir ya sa suka yi saurin rabewa, amma ina, idanunsa ya riga ya kai. Da sauri ya juya ya bar ɗakin. Goge hawayenta ta yi, bata jira komai ba ita ma ta bar falon. Koma kan kujera Raihan yayi, ya rasa abin da ke masa daɗi sam. Bangaren Samir shi ma damuwar ce kusan a Abuja a yau. Love triangle din is hot, irin yayi zafin nan totally ɗin nan. Komawa kan kujerar Raihan yayi yana tunano abubuwan da suka faru a rayuwarsa da ke matuƙar ƙara mishi wahala wajen manta Rahama. Zaune suke suna kallo cikin 'yan uwansu. Duka duka Raihan ba zai wuce 12 years ba a wannan lokacin. Kallon yarinyar da ke gefen shi yayi ya mata murmushi wacce ba za ta wuce 10 years ba. San ba wanda ya lura da hakan bayan su kuwa hannayensu ne sarƙe cikin bango cikin na juna, wanda kusan koyaushe ba su rabuwa da yin hakan. Lokaci guda NEPA suka ɗauke wuta, wanda hakan yana duhu kam damar mamaye ilahirin falon. A kunna gen, muryar wata daga ciki na ji yayin da sauran suka fara fita ƙoƙarin neman abin haskawa. Tashi da sauri ta yi ta cire hannunta cikin nasa. "Rahama, Rahama, ina zaki a duhu?" Muryarsa ce ta karaɗe duhun. Tashi yayi yana lulluɓe, cikin ikon Allah ya samu ya fusgo ta. Lokaci guda suka yi ƙasa ta faɗa kansa. Jikinta jikinsa ya saukar ma ɗan yaron da wani irin daɗi wanda bai san na meye ba, bai san komai ba. Haka kawai ya ji bai son ta tashi daga jikinsa. Saka hannayensa ya gaba ɗaya ya mamaye ya riƙe ta yadda ba za ta iya tashi ba. Ya yi ganin tana ƙoƙarin tashi, jin ana kiran sunanta can daga ɗaya falon. "Kar ki tashi," ya faɗa a hankali daidai lokacin da haske ya haska ko ina a falon. Idanun babbar yarsu ce ta kai kansu Anti Fati wacce ke zaune ita ɗaya a falon. Sam ba ta san suna falon ba, a tunaninta sun bi sauran yara ne. Tashi ta yi da sauri ta nufe su, ganinta ya sa suka soma ƙoƙarin tashi. Kafin ka ce me, tuni ta ba Rahama azababban maruka biyu, yar yarinyar da bata san komai ba. Nan take ta fashe da kuma da kuka, shi ma Raihan ɗin kuka ya sa mata duk da bata taɓa shi ba. "Ke, irin wani irin iskancin da ake gidanku da yaran makwabta kike so ki zo nan kina mana ko?" Tsaki ta ja Ammi da kwashe-kwashe. Yaushe za ta haɗa yaran ghetto da nan yaran da tun suna ƙanana suke iya iskanci? Tafi ki bani guri. Raihan tashi yayi lokacin da Samir ya katse mishi tunani a zuciye. "Wai me kake shirin aikatawa da Ashna bayan ni da kai mun san baka son ta?" Samir ya faɗa cikin ɗaga murya da ɓacin rai. Na Raihan ya shaida mishi abin da ya faru da batun tafiyar Sakedi gobe. Samir ya ji daɗin jin tafiyar sosai, ko ba komai bai son Raihan na nisa da su Ammi. Da ƙyar ya dawo ma daga London ɗin, kusan shi ya dawo da shi. Kai tsaye ta shiga falon ba sallama ba komai ta yi hanyar ɗakin su Nadiya, wanda da duk suke zaune falon suna kallon wani fim da ya ɗauke hankulansu. A tsorace Hajiya Maryam ta shiga kwala mata kira, "Ashna, Ashna, come here, what is the matter with you?" Ashna san bata san tana yi ba, haka kuma bata waigo ba, sam ta shige ɗakin tana share hawaye da ke tsiyaya daga idanunta. "Ke, what is wrong with her? Let's go and check." Ya tsana fuska face Nadiya da ke zaune ta yi. "No, let her be.
Kana jin muryarta zaka fahimci ɓacin rai sosai ciki. Cike da mamaki momin su ta juya tana kallonta. Me haka? Tashi mu je. Momi, kin fa san dama dalilin zuwan nata bai wuce Raihan ba, and you always know Raihan doesn't love her, so that must be one of their stupid issues. Tana rufe baki kuwa sai ga Ashina ta fito riƙe da traveling bag ɗinta, idanun nan sun yi jawur kamar jan gauta. Ashina, momin su Nadiya ta kira sunanta cikin ɓacin rai. I'm sorry, gida zan koma da. Take your bag inside, ki zo ina jiran ki kuma yanzun nan. Ba dan taso haka ba ta mai da jakar ɗaki. Sai dai ko da ta koma ciki suka ji ta shiru, bata ƙara fitowa ba. Sanin dalilin yasa suka watsar da zancen nata. To masu saurare, a nan za mu dasa aya a wannan shiri namu, sai kasance da mu a shiri na gaba don jin yadda wannan labarin zai ɗaura.